Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zanen Dutse, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Idan kuma za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda muka ce a daidai lokacin da take masa wannan kwatancen, su kuma su Nabila suna can sun ɗauki hanyar gida. Saboda ɓacin rai ma Nabila kasa tuƙa motar ta yi ta ba wa Nana. Suka yi hanyar gida da yake ‘yarwa da ‘yar ƙani suke. Ita na Safiya ‘yar ƙanin mahaifin Nabila ce, don haka ita ma a gidansu Nabilan take bisa karatu da suke yi tare ƙarƙashin ɗaukar nauyin Alhaji Safiyan mahaifin Nabila. Suna tafa Nabila tana ta tsaki kusan duk motsawar tsinken agogo. Ba komai ne yake ɓata mata rai ba, face gani da ta ana ta ƙoƙarin yi mata ƙarfa-ƙarfa, ana neman yi mata dole ta so saurayin da ko kallon shi ma ba ta sanyi, saurayin da kwata-kwata take yi masa kallon maras tarbiyya da rashin sanin darajar ɗan adam. Wai ke tsakin me kike ne haka? Nana ta tambaye ta, jin abin nati yayi yawa. Wallahi Salma ce duk ta ɓata min rai, ta bata amsa. An faɗa mata ana soyayya dole ne? Kawai akan wani mara tarbiyya, wani mara tarbiyyar yaro za ta rinka aibata Adnan? Ta sake yin wani tsakin da ni take zancen. Don wallahi abin ma da ta sake yi mini, banda cusa min tsanar Awwal babu abin da kuma wallahi duk zan yi maganin su. Ta ƙare maganar da sigar da har sai da ta bawa Nana dariya. Kada ki damu ƙawata, ke dai kawai ki amfani da shawarar da na baki ɗazu. Ki nemi lambar wayar Adnan, za ta yi mana amfani sosai, saboda tun da aka fara wannan gutsiri tsomar gara ma mu tunkari matsalar kawai a yi ta ta ƙare. Shiru Nabila ta yi tana nazari kamar yadda ita ma Nana bata sake yin magana ba. Ta mayar da hankalinta kan tuƙin da take yi, musamman da yake sun shigo cikin cunkoson motoci ta ce, "Hello Mahmud." Nana ta tsinkaye maganar Nabila wacce ta kara wayar salularta a kunnenta. Don Allah ya za a yi ka samar min lambar wayar Adnan. Eh shi, dan Allah yanzu nake so. To shikenan, nagode, ina jiranka. Karasa maganar tare da sauke wayar daga kunnanta. A daidai wannan lokaci shi kuma Adnan ya karasa wajen umman tashi ya zauna. Tun kafin ya magana kuwa ta fara cewa da shi, "Yau har ka dawo da wuri haka? Mai babban suna?" Sunan da take kiran shi kenan, dan ba ta iya gatsa sunansa. Murya ciki ciki ya amsa mata da cewa, "Ya jikin naki umma?" Ya mata tambayar yana mata kallon mai cike da kulawa da tausayawa. Yanzu umma dan Allah wai baki da lafiya amma sai kin fito gurin nan bayan ga Rahina? Rahina wata mai taimaka mata yake nufi. Ni wallahi ba na son yawan wannan wahalar taki. Ita take sakawa na ji na tsani kowa a duniyar nan. Ya yi shiru cikin takaici da alamun da suke nuna zahirin abin da yake faɗa. Ita ko umman tashi dariya kawai ta yi, ta riƙe baki ta ce, "Kai mai babban suna, ina raba ka da irin wannan furcin fa. Me abin da zai sa har ka tsani wani a cikin wannan duniyar eh?" Da ya masa tambayar da bata bari ya bata amsa ba ta ci gaba da cewa, cikin lallashinsa take cewa, "Ni wallahi dariya ma ka bani ɗan nan. To ai wurin ne a bar shi haka kawai babu abinci shi yake kashe kasuwar. Ka gane? Shi yasa ka ga ina dagewa ana yi saboda kar a bar wurin haka. Kuma in banda abin ka ma da ban ji dama dama ba ai ba zan iya fitowa ba. Ai na ji sauƙi ne shine yasa ka ganni a nan." Ta yi shiru tana mai dafe kanta da ta ji ya ɗan sara mata. A lokaci guda kuma ta sake yin dariyar yaƙe don gudun kada ɗan nata ya gane. Shi kuma Adnan aikinsa ne nemo musu dukkanin wani abin buƙata a wajen siyar da abincin nasu. Shi yake zagayawa ya aiki tuƙuru domin ɗebo musu ruwan da suke amfani da shi a kullum da safe kafin ya tafi makaranta. Sannan idan ya dawo ma ya ga ruwan ya ragu yakan je ya ɗebo wani. Shi yake sayo musu duk abin da suke buƙata, kama daga kan itace wanda suke girki da shi da kayan mahaɗin abincin da yamma idan ya dawo daga makaranta. Wannan dalilin ne yasa Ko abinci bai ci ba, ya miƙe tare da tarkata likidaran da yake ɗebo musu ruwan a cikinsu zai tafi. Umman tashi ta tsayar da shi ta ce, "Ka tsaya Rahina ta zuba maka abinci mana ka ci, ka huta sai ka ɗebo ruwan." Ta yi furucin ne tana mai kallon shi, ganin dawowar shi kenan. "Ai na ga gurin naku babu ruwa sosai ne tunda ban ɗebo da safe ba. Yau ganin ba kya jin daɗi na zaci ba za a yi girkin ba. Ƙwara na fara ɗebowa, idan na dawo sai na ci abinci." Ya yi shiru a daidai lokacin da kira ya shigo wayar shi. "Assalamu alaikum." Ya sallama bayan ya danna maɓallin ɗaga kiran jikin wayar tashi. Ya kara ta a kunne. "Amin wa alaikum assalam." Muryar mace ya ji ta amsa masa daga ɗaya ɓangaren. "Adnan," da kira sunan shi. Ya ce, "Na'am." Shi ma ya amsa sannan ya ce, "Wace ce?" Ya yi tambayar da ta ankarar da umman shi cewa da mace yake waya. Kana ya fito da sautin wayar waje da ya ji muryar mai magana ta yi ƙasa-ƙasa. Baya iya jin ta sosai. "Masoyiyarka ce," ta ba shi amsa da ya ji tamkar saukar guduma a cikin zuciyarsa. Lokaci na farko kenan da kunnuwansa suka ji wani batu wai shi so a bakin wata mace wacce bai sani ba. Don haka ne ya kasa ɓoyewa saboda yanayin da ya shiga. Ga mahaifiyar shi wadda ya ga ta ƙura masa ido tana kallon shi, kuma ya san ta ji kamai a kunnanta. Babu shiri ya datse kiran kamar yadda ya datse kallon umman tashi ta hanyar sunkuyar da kansa ƙasa, ganin ba ta da niyyar daina kallonsa. "To, wace ce wannan kuma?" Cewar umman tashi bayan ta saki wani murmushi. Ya ce, "Wallahi umma ban santa ba." Ya yi furucin ne tare da kashe wayar tashi, ganin wani sabon kiran nata ya sake shigowa. Lokaci guda kuma ya yi shirin yin gaba zuwa ɗiban ruwa bayan ya saci kallon umman tasa da ya kasa gane yanayinta. "Ba wai laifi kai ba Adnan ko?" Ya ji ta kira sunansa a karo na farko shi dai tun girman shi a rayuwarsa. "Sai dai ina yi maka wasiya da abu uku." Ya ji ta ci gaba da magana, don haka ya shiru yana sauraron ta. "Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, don kuwa rashin tsoron Allah shine ƙashin bayan duk wata fitina, hakanan ƙofar shiga duk wata halaka. Duk lalacewar naka don yana ciwo ko ya samu matsala, ba ka yanke kayar ba. Haka ya kamata ya zama ga duk makusantanka. Kada ka juya musu baya a lokacin da suka samu wata matsala, asali ma a duk lokacin da suka fi buƙatar ka. Hakanan kuma ka guje wa giyar soyayya, don kuwa mayanta ya fi mayan kowace giya. Santsinta ya fi duk wani santsi zarmarwa ya jefa ka a kwazazzaban halaka, kamar yadda ta jefa ƙabilun mutanen duniya da yawa a halaka." Sai ta ja ta yi shiru ta sake dafe kanta a wannan karan har da wasu guntayen hawaye a idanuwanta. Hawayen da Adnan ya kasa ganewa shin maganar da take yi ce ta kawo shi ko ko tsabar ciwon da kan nata yake yi shine ya sa ta wannan hawayen. Shi dai a kiɗime ya ƙarasa gurinta yana mai tambayar ta, "Umma lafiya? Amma ai kun gane wacce ta kira shi ko?" Anti Nabila ta tambaye mu tun kafin wani ya bata amsa ta ɗora. Nabila ce ta kira shi, wadda jin ya kashe wayar ta sake jan wani tsaki tare da ƙautar da kanta gefe cikin takaici ta ce, "Wai me haka ne?" Nana ta tambaye ta. "Sai tsaki kike yi, ko baki san tsaki babu kyau bane a addini?" Ta yi furucin tana kallon ta daidai lokacin da suka shiga harabar gidan nasu bayan ƙaninsu ya janye musu babban ƙyauren gidan. "Na kira shi ne fa, na ji ya kashe mini waya, ko tsayawa ma bai yi ya ji me zan ce masa ba." Nabila ta bata amsa kamar za ta yi kuka. "So ko wahala." Nana ta ayyana hakan a ranta, ganin yadda gabaki ɗaya yake nema ya canja mata ƙawar tata da take kullum cikin fara'a da walwala zuwa ƙunci da damuwa. "Kar ki damu da haka." Ta yi ƙarfin halin yi mata magana. "Ki tura masa saƙo, wataƙila wani uzurin yake yi, idan ya gama zai gani." Ta sake bata wata shawarar. A can ɗaya ɓangaren kuma Adnan ya ce, "Umma yaya dai lafiya?" Adnan ya shiga tambayar umman tashi cikin kiɗimewa. "Ko jikin ne?" Ya ƙarasa bayan ya watsar da kayan ɗiban ruwan. Ya nufi wurinta, ganin ta fara yin wata katantanwa kamar za ta faɗi. A hankali ya taimaka mata ta kwanta a kan tabarmar da take zaune, yana tambayar ta, amma ina bata iya amsa masa ba. Ya lura ma kamar numfashinta da ƙyar yake fita. Ai kuwa babu shirya kiɗime ya miƙe yana ƙwalawa Rahina kira da ya gani tana wanke robobi da kwanuka ta zo, domin ta zo ta kula da ita. Ya je ya nemo mai adaidaita sahu su kai ta asibiti. A hanzarce nufi bakin titi ya tsaya ya taro mai adaidaita sahu ya zo suka kama ta, shi da Rahina suka saka ta a cikin babur. Ko da ta abincin su ma ba su yi ba. Rahina ta tarkata kayan a gurguje suka rufe shagon suka tafi asibiti gabaki ɗaya. Suna kan hanya ne Adnan yana yi wa Ummar tashi fifita, a zuciyarsa kuwa nani yake yi.
Yanzu fa duk dan ba su da kuɗi ne, shine babu ruwan kowa da su? Ina danginsu suke to? Kuma me suka taɓa tsinana musu? Ya matso ruwan wata ƙwalla mai ciwo yana yi wa umman tasu sannu, wanda ba su ɗauki lokaci ba kuma suka ƙarasa ƙofar asibitin. Har can cikin harabar asibiti mai babur ɗin ya shiga da su, kusan ma har wajen ƙofar ɗakin da ake kwantar da manyan mutane ya kai su daga nan ƙasa. A nan suka samu guri suka ajiye ta, Rahina tana kula da ita, shi kuma Adnan bayan ya sallami mai babur ɗin ya garzaya neman likita wanda da ƙyar ya samu ya zo da shi ya nuna masa gurin da suka kwantar da ita. Ƙwalla ce sosai a idon Adnan, saboda shi dai ya rasa wannan wace irin cuta ce wacce za ta taso yanzu yanzu, amma kuma ta galabaitar masa da umman tasa haka. Tana da hawan jini ne? Tambayar likitan ta fuski hankalinsa. Ok, gaskiya dai ba ta da hawan jini likita, saboda da a ce tana da shi ya kamata a ce na sani. Ya ba shi amsar yana mai ci gaba da kallon umman tashi. Daga haka likitan bai sake cewa da shi komai ba, ya shiga aikin gwaje-gwajensa ta hanyar ɗaukan kayan aikin shi da suke hannun malamar jinya mai taya shi aiki. Cikin abin da ba zai wuce daƙiƙu 5 ba, kuma likitan ya gama duk wani gwajin da zai yi mata, ya ɗago ya kalli Adnan ya ce, kun zo da kuɗi ko? Ya yi shiru yana kallon Adnan. Eh, kar ka damu likita, ba mu zo da kuɗi ba yanzu, amma duk abin da ya kamata a yi mata ba wani matsala, zan je na kawo kuɗin. Likitan ya yi jim kamar akwai maganar da zai yi, sai kuma ya fasa ya mayar da hankalinsa gun malamar jinyar, ya shiga bata umarnin abubuwan da za ta yi mata na taimakon gaggawa kafin su zo. Damar da shi kuma Adnan yake son ya samu kenan, ya buɗe wayar shi ya rufe, ya fara ƙoƙarin kiran abokin shi Nura, don kuwa shi dai shi kaɗai ya sani nan kusa da zai iya kira, in baicin shi bai san wani nasa ba. Sai dai yana ta ƙoƙarin kiran bata shiga ba har zuwa lokacin da likitan ya gama yi wa malamar jinyar bayani, ya yafice shi da hannu alamar ya bi shi su je. Don haka bai jira komai ba, ya damƙa wa Rahina wayar, ya nuna mata lambar ta Nura, ya ce ta kira masa shi, ta ce masa don Allah ya zo asibiti yana son ganin shi. Kun san wani abu da ya faru? Anti Nabila ta yi mana tambayar irin wacce ta saba yi mana. A daidai wannan lokacin ne kuma Nabila ta gama rubutun saƙonta tas, kamar yadda Nana ta bata shawara ta yi. Ta sake bin saƙon a hankali tun daga farko har ƙarshe, ta tabbatar babu wani kuskure a cikinsa. Don haka kawai sai ta yi bismillah ta tura shi zuwa lambar ta Adnan. Da ganin saƙon a wayar Adnan da saukar ajiyar zuciyarta sun zo mata ne a lokaci guda. Don haka addu'a kawai take yi, Allah sa ya fahimce ta, kar ya watsa mata ƙasa a ido. Abin mamaki lokaci guda kuma ta samu nutsuwa a zuciyarta. Ba don komai ba, sai don ta san ta yi amfani da kalaman da take kyautata zaton za su iya jawo mata hankalin Adnan kanta. Don haka har da wani murmushinta wanda bata san dalilin yin shi ba. Kamar yadda sai a lokacin kuma ta san tana jin yunwa. Jin hakan ne yasa ta miƙe tsam daga ɗakin nasu wanda ta kulle kanta ciki ita kaɗai take ta famar rubuta saƙon. Kai tsaye kuma kicin ta nufa, sai ta zubo abinci kaɗan ta ɗauko ta nufi falo inda take jiyo maganar Nana. Da ta samu wuri kusa da Nanan ta zauna, ganin Nanan waya take yi, ta fara cin abincin nata. Lokaci-lokaci tana ɗan zuƙar madarar tata. A ɓangare guda kuma tana kallon shirin da Nana take kallo a talabijin da ke sakala a jikin bango. Sai da Nanan ta gama sannan ta dawo da hankalinta kanta. Yaya, kin tura masa saƙon? Nana ta tambaye ta tana murmushi, yayin da ita kuma ta gyaɗa mata kai ba tare da ta yi magana ba saboda abincin da ke bakinta. Na tura masa, na san yanzu ma ya karanta watakila. Nabila ta yi maganar tana murmushi bayan ta cinye abincin da ke bakinta. To ki kira shi ki ji mana, cewar Nana. Kina ganin babu matsala? Nabila ta tambaye ta. Babu wata matsala ƙawata. Ki ɗauka duk abin da nake faɗa miki. Ko ni ce haka zan yi wallahi. Nana ta bata amsa. Jin hakan kawai ta lalubo lambar tasa ta sake kira. Ta yi sa'a kuwa kira ɗaya, biyu, na uku aka ɗaga. Sai dai fa kamar yadda ƙaran shigar kiran yake bugawa, haka ita ma zuciyarta take bugawa da sauri da sauri, kamar wacce ta kira wayar aljani. Assalamu alaikum, ta ji muryar mace ta ratso kunnenta bayan an ɗaga kiran daga can ɗaya ɓangaren. Wa alaikum assalam, ita ma ta amsa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Wace ce? Rahina ta tambaye ta daga wancan ɓangaren. Sunana Nabila, ta ba ta amsa. Adnan nake nema dan Allah idan yana kusa. Eh yana kusa amma ya je ganin likita ne yanzu, sai dai ko in ya dawo. Rahina ta ba ta amsa. Likita kuma? Nabila ta yi tambayar da bata ji amsar ta ba, kuma ta ɗora da cewa ba shi da lafiya ne ko me? A'a, ba shi ne marasa lafiyan ba, Rahina ta amsa mata. Mahaifiyarsa ce dai aka kwantar yanzun nan. Subhanallahi, me yake damunta? Nabila ta tambaya Bacin ta zabura kamar za ta miƙe tsaye. Wallahi ba mu sani ba, na ga dai likita ya gwada ta, amma dai sun tafi da yaya Adnan ɗin, ta ba ta amsa. To a wani asibitin kuke kenan? Nabila ta sake tambayar ta. A lokacin da take yi mata kwatancen, shi kuma Adnan suna zaune da likita a ofis, shi ma sun fuskanci juna. Likitan mai fara'a ne ya fara da tambayarsa. Abokina, yaya kake da wannan marasa lafiyar taku? Ya masa tambayar yana kallonsa. Mahaifiyata ce, Adnan ya ba shi amsa. To na ji daɗi da ya zamana mahaifiyarka ce, wataƙila za ka iya sanin abin da yake damunta. Magana ta gaskiya, jininta ne ya hau sosai, wanda hakan yake nuni da kamar tana cikin damuwa. Jin ya tsagaita, Adnan ya sake masa tambaya, damuwa kuma likita? Likitan ya gyaɗa masa kai alamar tabbatarwa. Kana ya ɗora da cewa, idan ma baka san abin da yake damunta ba, ya kamata ta rage tunani. Idan ba haka ba kuma, tunanin zai iya cutar da lafiyarta, wataƙila ma ya kai ta ga rasa ranta. Saboda yanzu maganar nan da nake yi maka ba wai iyaka hawan jini ba ne, abin yana nema ya shafi har zuciyarta. Kaga kenan aiki ya same ka. Yana da kyau ka san menene yake damunta don ka san irin shawarar da za ka ringa bata. A yanzu tana son kulawa sosai gaskiya ainun. Tana son a riƙa yawan saka ta farin ciki, ana nisanta ta da zama ita kaɗai tana tunani. Likitan ya sake zama bayan ya ɗauko wani kati da abin rubutu ya ce, yanzu zan rubuta ma wasu magunguna na sati ɗaya, ku je ku siya ta fara sha. Idan ya so kafin sannan sai ka zo ka sama mata gurbi. Akwai wani magani da wani bawan Allah mai kuɗi yake ba duk wani mai larura irin wannan. Saboda haka su maganinsu ma yanzu, saboda su maganinsu na yau da kullum ne, kamar yadda cin abinci a kullum ya zama wajibi, to haka shi ma maganinsu ba a tsallake ko da rana ɗaya ce ba a sha shi ba. Don haka sai ka kula ka tabbatar kullum tana shan maganinta bisa ƙa'ida. Idan an kiyaye waɗannan ƙa'idojin, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Ya ƙarasa maganar tare da fara rubutu a kan katin. Bayan ya gama ya miƙa masa katin, kana ya ce, ka je ka ɗauko kuɗi sai ka zo ka karɓi magungunan, muna da su a cikin asibitin. Zai fi muku sauƙi sama da wanda za ku saya a waje. Allah ya sawaƙe. Ya ƙare da addu'a, Adnan ya amsa masa da amin. Kana ya godiya ya fice. Ita kuwa Nabila sai ta katse kiran bayan Rahina ta kwatanta mata asibitin da suke. Ta ce, kin ji wai mahaifiyar shi ce aka kwantar a asibiti. Ta yi maganar bayan ta dawo da kallonta kan Nana, wata tun fara wayar tata ta kasa kunne tana sauraron ta. Tunda dama fito da sautin wayar waje ta yi saboda suna tunanin Adnan ne zai ɗaga. Na ji kuna maganar ai, cewar Nana. Yanzu me abin yi kenan? Nabila ta tambaye ta. Eh to, ko sauri za mu je asibitin mu dawo? Kin ga sai mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko? Sai mu fake da dubiya muka zo yi, mu yaɗa manufar mu ko? Ai matsalar ba lallai Umma ta bar mu mu fita ba tunda kin ga ba mu daɗe da dawowa ba, kuma yamma ta fara yi, cewar Nabila. A'a, za ta bar mu, cewar Nana. Ai ce mata za mu yi ɗan ajinmu ne aka kwantar da mahaifiyarsa, za mu je duba ta. Ta yi shiru kamar wacce ke karanta yanayin fuskar ƙawar tata. To shikenan, mu je mu tambaya mu ji, cewar Nabila. Idan ba ta yarda ma ta haɗa mu da Muslim mu tafi da shi tare. Ta ƙare tare da ɗaukar abincin da take ci ta yi kicin da shi. Nana ce ta je ta tambayar musu ita, suka yi sa'a kuwa ba ta hana su ba kamar yadda suke tsoro. Don haka ne ta shiga ɗakin su don sanar da Nabila, wacce tun shigarta bata fito ba. Tana shiga ta iske ta a gaban madubi, sai wani ƙyale-ƙyale da saite-saite take yi. Abin da ya baiwa Nana dariya kenan, ta ce, malama, dubiya fa za mu je ba gidan biki ba. Ta ƙarasa tana dariya, sanadin da ya sa Nabila ta harare ta. To ai dai ke ce kika ce mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta yi maganar ko a jikinta. Yayin da ita kuma Nana ta bata dariya sosai har ta kamar za ta tuntsira. Wato shi yasa kike yi wa tsuntsun tanadin tsakoyin kenan? Ta tambaye ta ba don ta amsa mata ba. To ai sai ki sauri ki shirya, kin ga Umma ta ce kar mu daɗe. Ta yi maganar har lokacin dariya take yi. A daidai lokacin shi kuma Adnan ya koma wajen Umma, wacce tarar tana bacci, wacce bi ta da kallo can cikin zuciyar shi yana mamakin tunanin da zai haifar mata da hawan jini kamar yadda likitan ya faɗa masa. Bayan ajiyar zuciya ya wa Rahina magana ya ce, kin samu Nuran a wayar kuwa? Rahina ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, ban same shi ba wallahi, ina ta kira bata shiga ba, amma kuma wata Nabila ta kira ka, na ɗaga na sanar da ita baka nan. Nabila kuma? Ya tambaye ta ba tare da zuciyar shi ta hakaito masa komai ba. Ta gyaɗa masa kai alamar ba shi tabbaci, tana mai miƙo masa wayar.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin Zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice. Nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.